Akwai kwamacala cikin magana azumi da yawa a cikin littattafan malamai.
Gaskiya ne.
Shi yasa yau sai na rungumo mana Sahihul Bukhari.
Yayi daidai.
Ka san tsari na waɗannan hadisan na su Sahihul Bukhari da Muslim, yadda suka tsara wajen yi ma annabi ƙarya. Duk wani abu da ka san an haramta, wallahi cikin hikima sai sun san yadda suka halatta shi. Duk wani abu kuma da Allah ya sa wasu dokoki a ciki, to da wayo za a yi a karya waɗannan dokokin baka gane ba.
Gaskiya ne.
Na gaya maka a cikin azumi abubuwa ne guda uku su ne azumi.
Su ne azumi.
Na farko shine mutum kada ya kusanci iyali a lokacin azumi, sai ci sai sha. Cin abinci da shan abun sha da mu'amala da iyali, waɗannan in ka ƙaurace masu shi su ake kira azumi.
Gaskiya ne.
To a cikin Sahihul Bukhari al-Mujalladu Thani, hadisi na 1929, in kana da shi buɗa. Sai aka ce wai shi annabi daga cikin matansa yana zuwa a cikin azumi da rana. Ya je ya tasilani min ina'in wahidin wa kana yuqabbiluha wa huwa sa'imun. Daga cikin matan shi yana zuwa su yi wanka tare da wata, yana yi mata kiss, yana alhali kuma yana azumi. Kai yi gaba ma, hadisi na 1927 sai aka ce kanan nabiyu sallallahu alaihi wasallam yutaqabbilu wa yubashiru wa huwa sa'imun. Yana rungumar iyalin shi, yana yin wasa da su, yana yin kiss da su, ya rungume su alhali kuma yana azumi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gani a cikin Sahihul Bukhari. Sai aka ce wai shi mai ƙoƙarin riƙe sha'awar shi ne. Ha, to shi mai ƙoƙarin riƙe sha'awa dama ko kula su ma ba zai yi ba.
Kuma koyi ake da shi.
Kuma shi Allah mai girma ɗaukaka ya ce a yi koyi da annabi Muhammad. To daga cikin abubuwan da suka halatta a cikin azumi, aka ce ƙalibinu Abbas cewa da duk yana cikin wannan hadisin da muka karanta yanzu na 1929 ɗin. Daga ciki sai aka ce ƙalibinu Abbas, Ibnu Abbas ya ce la ba'asa an ya ta'am alƙidra aw shay, babu laifi a je a ɗanɗana abin da ake sanwa, ko mine ne ake dafawa, tuwo ne, a shinkafa ne, a duk abin da ake dafawa, to za a iya ɗanɗanawa don a tabbatar shin ya dahu, sannan gishiri ya ji.
A'a.
Aka ci abin ko kuma kowane abin sha haka. A wani wuri ma za ga an ce khal shine kunu, za a iya ɗanɗana kunu. Awil asal, sannan in ka je sayan abu kuma irin su zuma da sauransu, duk za ka ɗanɗana. Komi dai ba a yi ma iyaka, duk wani abu da za a dafa ko kuma kake so ka sai shi, za ka ɗanɗana shi kafin ka saya kana cikin azumi. Suka ce kuma la ba'sa bil madmarati, babu laifi wurin kurkure baki. Suka ce la ba'sa bis siwakin ratab, babu laifi wajen ka yi aswaki da ɗanyen abu. Suka ce ko da yana da makaki ko mi gare shi, lafiya kalau za ka iya yi. Kaga su suka gaya ma wannan suwakin ko? To a cikin kuma hadisi na 1894 su suka ce la khulufu fami sa'imi, sai aka ce atyabu inda Allah ta'ala min rihil mix, wai misk, wato warin bakin mai azumi wai yafi kowane irin turare kamshi a wurin Allah. Wai warin ba, saboda Allah kana da hankali kawai sai ka bar bakin ka ya ta wari. Wai warin ba, yanzu na suka yi magana a suwakin nan kuma sai suka zo, ka san kwama calar da ke ciki, na gaya ma yanayin abin zaka tabbatar da ka san yan giya ne suka taru a gidan giya ake yi.
Gaskiya ne.
Saboda in ba mai yi ma annabi ƙarya ba, wa zai yi magana yanzu yanzu nan kuma ya dawo ya warware ta?
Ƙwarai ku.
Kuma Alaramma, a cikin hadisi na 6,000.